أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah ƙara lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Gaskiya. Gaskiya.
ذلكم وصيكم به لعلكم تعقلون. صدق الله العظيم.
Allah saka da alkhairi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى الخير الهادي إلى طريق المستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmai, mune muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, mu ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccinmu da ya nuna mana wannan dare mai albarka na Laraba a cikin wannan wata mai daraja na Ramadan, wanda ya dace da 14 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya, kamar da malaman tarihi suka faɗa. Allah ya so da ikon shi da hikima tai ya sake dawo da mu a cikin wannan wata mai albarka, shine watan Ramadan. Za mu ci gaba da gudanar da tafsiri na Alƙur'ani mai tsarki gwargwadon fahimtar da Allah ya mana. Muna fatan Allah shi taimake mu. Kuma mun so malam ya buɗe tafsir na Ramadan da izinin Allah, ka san kana taka Allah na tashi. To ya halarci garin, wani uzuri ya mai da shi gida, sai in ya dawo insha Allah. Don haka muna ba masu sauraro haƙuri, insha Allah malam zai ci gaba da gudanar da tafsir na watan Ramadan kamar da aka saba insha Allah. Muna fatan Allah shi taimake mu, Allah sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka anshi ibadojin da za mu.
Amin.
To in ba a manta ba, muna cikin wannan sura mai albarka, ita ce suratul An'am. Allah shi taimake mu.
Amin.
Yau wannan izu muna wato za mu kama rubu na ƙarshen iza. Allah shi taimake mu. To me Allah ya ce?
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Gaskiya.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allah shi biya. Allah ya ce ma annabi ƙulka ce ta'alau ku zo atlu ma harrama rabbukum alaikum, in karanta maku abin da ubangijin ku ya haramta shi a kanku. Abu na farko, Allah tushriku bihi shay'an, kakku haɗa Allah da kowa wajen bauta. Don haka Allah bai son ka haɗa shi da kowa in za ka bauta masa. Haka bai son ka haɗa shi da wani littafi wajen ibada, bai son ka haɗa littafin shi da na kowa. Sai ce wa bil walidaini ihsanan, uwa da uba ku kyautata masa kyautatawa. Ana son ɗa na ƙwarai ya kyautata ma iyayensa. Kuma shi kyautata ma iyaye, ya al'umma, tun nan duniya Allah zai maka sakamako mai kyau. Ma dama kana mutunta iyayenka, kana kyautata masu, to kai ma Allah zai baka ƴaƴan da za su riƙa kyautata maka. Ma dama za ka riƙa wulaƙanta iyayenka, baka ganin darajarsu, baka ganin ƙimarsu, baka mutunta maganarsu, To kai ma sai Allah baka ɗan da zai ci mutuncinka. To shi sa Allah ya ce uwa da uba ku kyautata musu. Ya ce wala taqtulu auladakum min imlaqin, kar ku kashe ƴaƴanku dan tsoron talauci. Akwai hanyoyi da dama na kashe ƴaƴa don gudun talauci. Sai ce nahnu narzuqukum, mu ne muke azurta ku wa iyahum da ƴaƴan naku. Sai ce wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfasha, jam'i na alfasha, ma zahara minha, abin da ya bayyana daga alfashai, wa ma baɗana, da abin da ya ɓoye na daga alfasha. Don haka alfasha ta hili da ta ɓoye Allah ya hana. Ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah, kar ku riƙa kashe ran da Allah ya haramta a kashe ran, illa bil haqqi, sai da haƙƙi na shari'a. Me haƙƙi na shari'a? Ya kashe, shari'a ta tabbatas ya yi kisan kai, a kashe shi. Don haka a musulunci babu mutumin da ake kashewa sai wanda ya kisan kai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalikum wasakum bihi, waɗancan abubuwa da Allah ya lissaho ya nemi ku wasiya da su, la'allakum ta'qiluna, cewa ku ko ku hankalta. Allah ka samu daga cikin masu hankali. Gaba ya ce
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده. وأوفوا الكيل والميزان بالقسط.
Gaskiya.
لا نكلف نفسا إلا وسعها. وإذا قلتم فأعدلوا ولو كان ذا قربى. وبعهد الله أوفوا. ذلكم وصيكم به لعلكم تذكرون.
Ka ji abin da Allah ya faɗi, ya ce wala taqrabu malal yatim, kakku riƙa kusanta dukiyan maraya. Kusanta ta zalunci shine ka kusance ta da niyyar ka ci wannan duke ka koyi haka. Ya ce illa billati hiya ahsanu, sai dai da abin da yake mafi kyau. Ka kusance ta da niyyar ka kula da ita, ka gyara ta don kar ta samu matsala. Shine Allah halatta. Ya ce hatta ya buluga a shuddahu, har shi marayan ya kai matsanancin ƙarfinsa. Ya ce wa auful kaila, ku cika kwanan awo, wal mizana, da sikeli, bil qisd, da adalci. Duk abin da yake ana amfani da cikarsa shi ake ce ma alkailu. To duk abin da ake amfani da cikarsa Allah ya ce ku cika. Almizanu kuma shine duk abin da ake amfani da lamba. Allah madaukakin sarki ya ce ku cika kwanan awo da sikeli da adalci. La nukallifu nafsan, Allah ya ce ba mu ɗora ma rai wani nauyi illa wus'aha, sai abin da za ta iya. Wa iza qultum, lokacin da kuka yi magana, fa'dilu, ku yi adalci, walau kana za qurba, ko da ƴan uwanku ne na kusa kuka yi magana, to Allah ya ce ku yi adalci. Wa bi ahadillahi, da kuma alƙawalin Allah da kuka ɗauko, auku, ku cika. Zalikum wasakum bihi, waɗannan abubuwan Allah ne ku wasiya da su, la'allakum tadhakkaruna, cewa ku ko ku azantu. Allah ka samu daga cikin masu azantuwa. Gaba kaɗan ya ce
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Gaskiya.
ذلكم وصيكم به لعلكم تتقون.
Allah ya ce wa anna haza siradi, lallai wannan alƙur'anin titi na ne, mustaqiman, miƙaƙƙen titi. Don haka ku mutanen duniya fattabi'uhu, ku bi ƙur'ani. Ka ji umarni daga Allah ‘yan uwa, Allah ne ya ba duk duniya umarni su bi ƙur'ani. Shi sa Allah ya ce to wannan ƙur'anin titi na ne miƙaƙƙe, don haka maza ku bi shi. Wala tattabi'us subula, kakku bi wasu hanyoyi, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su raba ku da titi na, shine sai su raba ku da titin Allah. Zalikum wasakum bihi, waɗancan abubuwan Allah ne maku umurni da su. An kawo damiri ɗaya amma ana nihin jam'i ne, saboda in ka lura abubuwa ne aka lissaho, sai Allah ya ce zalikum wasakum bihi, waɗancan abubuwan Allah ne maku wasiya da su, la'allakum tattaquna, cewa ku ko ku tsara dokokin Allah.
Sai gaba ya ce,
ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون.
Kaji sun sannan daga baya ataina Musa likitaba, sai muka ba Annabi Musa littafi tamaman cikakke, alallazi ahsana, akan abin da yake mafi kyau, wa tafsilan likulli shay'in, kuma littafin da muka ba Musa rarrabewa ne na hukuncin komai, wa hudan, kuma shiriya ne littafin da muka ba Musa, wa rahmatan, kuma rahama ne, la'allahum bi liqa'i rabbihim, cewa su mutanansa bani Isra'ila ko game da haɗuwarsu da Ubangijinsu yi uminuna, za su yi imani. Ya ce,
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Mai girma da ɗaukaka ya ce wa haza kitabun, wannan wani irin littafi ne, huwal Qur'an, anzalnahu, da muka sabkar da shi, mubarakun, mai cike da albarka ne. Kaji Qur'ani littafi ne mai cike da albarka. Don haka ku mutanen annabi, fattabi'uhu, ku bi Qur'ani, wattaqu, ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamuna, cewa ku ko a jikanku. Allah ka so mu da jin kanka. Me yasa aka ba mutanen annabi Qur'ani?
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Kaji an taqulu, dan kada ku ce inna ma unzila alkitabu ala da'ifatayn min qablina, kawai an sabkar da littafi ne akan wata jama'a guda biyu, Yahudu da Nasara, min qablina, gabanin, wa in kunna an darasatihim, ko da yake mun kasance game da biya wasu, lagafilina, mun rabkana. Dan kada ku yi wannan maganar, shi sa aka ba ku alqur'ani. Gaba kaɗan ya ce,
أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة.
Gaskiya.
فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Kaje ce au taqulu, ko kuma dan kada ku ce lawanna unzila alaina alkitab, da dai an sabkan mu da namu littafin, lakunna ahada minhum, da mun kasance mu ne mafi shari'a fiye da Yahudu da Nasara. Sai Allah ya ce faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum, haƙiƙa hujjoji sun zo muku daga wurin Ubangijinku, wa hudan, da kuma shari'a, wa rahama, da kuma jin kai. Sai ce fa man azlamu, waye mafi zalunci a cikin azzaluman duniya, mimman kazzaba bi ayatin lahi, babu kamar wanda ke karyatawa da ayoyin Allah, wa sadafa anha, kuma ya kauda kan shi dangane da ayoyin. Sai Allah ya ce sanajazul ladzina yasdifuna an ayatina su al'azab, da sannu za mu sakan yama waɗanda suke karkacewa gabaran ayoyinmu da mummuna azaba, bima kanu yasdifuna, game da abin da suke na karkacewa game da ayoyin. Yaya?
هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
Gaskiya.
قل انتظروا إنا منتظرون.
Allah ya ce hal yanzuruna, babu abin da mutane ke sauraro da suka ƙi imani, illa an tatiyahumul mala'ikatu, face suna jira mala'iku su zo masu, aw yatiya rabbuka, ko kuma Ubangijinka ya zo masu, aw yatiya ba'du ayati rabbika, ko kuma sashen ayoyin Ubangijinka su zo masu. Sai aka ce yawma ya'ti ba'du ayati rabbika, ranar da sashen ayoyin Ubangijinka suka zo ma bayi, la yanfa'u nafsan imanuha, Allah ya ce bai amfana kowace rai imaninta, lam takun amanat min qablu, wadda bata kasance ta yi imani ba gabanin zuwan azaba, aw kasabat fi imaniha khairan, Ko kuma bata aikata wani alkhairi ba cikin lamarin imaninta. Don haka abubuwa ne guda biyu in azaba ta zo ba su amfani. Don haka idan kai imani ba kai aikin imanin ba, to wannan imanin bai maka amfani. An gane? In kuma ba kai imani ba sai da kaga azaba sannan ka ce ka yi imani, to wannan imanin bai maka amfani. Shi sa aka ce ranar da sashen ayoyin Ubangijinka suka zo ma bayi, to la yanfa'u nafsan imanuha, Allah ya ce bai amfana kowace rai imananta wadda da can bata yi imani ba gabanin zuwan azaba. Aw kasabat fi imaniha khairan, ko kuma bata aikata wani alkhairi ba cikin imaninta, imanin kawai ta ce ta yi. Shi sa muna gargaɗi ga duk wanda ya yarda da Qur'ani, to aiki ya same ka. Tunda haka ce ka yarda, to ana buƙatar ka ci gaba da karatu na Alƙur'ani, ka ci gaba da karatun baki, ka ci gaba da ɗaukar fassara, ka ci gaba da aiki da Alƙur'ani. Amma ma dama ka ce ka yi imani ba aiki, to wannan imanin bai maka amfani. Sai Allah ya ce ƙul, annabi ka ce masu, intaziru, ku te ku saurara, inna muntaziruna, mu ma masu sauraro ne mu ga yadda Allah zai yi da ku. Innal ladzina
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء.
Gaskiya.
إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون.
Allah ya ce innal ladzina farraqu dinahum, lalle waɗanda suka rarraba addininsu, wa kanu shiya'an, suka kasance ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay'in, Allah ya ce kai baka cikin waɗannan mutanen, annabi Muhammad. Don haka duk ƙungiyar da ka sani da wadda baka sani ba, annabi bai san an yi ko ɗaya ba, bai da alaƙa da ita, bai ma san an yi ta ba. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai waɗanda suka rarraba addininsu suka zama ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay'in, Allah ya ce kai baka cikin su, annabi. Innama amruhum ila Allah, kawai al'amarin su yana wurin Allah. Summa yunabbi'uhum bima kanu yaf'aluna, sannan Allah zai ba su labari game da abin da suka kasance suna aikatawa. Man ja'a bil hasanati.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah ya ce man ja'a bil hasanati, wanda duk ya zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya, falahu ashru amsalha, Allah ya ce yana da lada 10 kwatankwacin wannan aiki da guda ɗaya. Jama'a, Allah na son bayi. Duk sadda ka aikata aiki ɗaya na lada, Allah ya ce kana da lada 10. Duk sadda ka aikata zunubi ɗaya, kana da zunubi ɗaya, shi ake rubuta ba. Amma wai duk da haka 'yan wuta sai sun fi 'yan aljanna yawa saboda bushewar zuciya irin ta mutumin yanzu. Allah na son ka, kai ke baka son Allah. Kuma akwai wasu ayyukan da za ka yi lade ta fi haka, kamar sadaka. Allah ya musulta ladai daidai yadda hankalinka zai iya ɗauka, ya ce zai baka lada 700. Duk sadda ka ciyar da ƙwaya ɗaya, to Allah zai baka lada 700. Su kuma malamai fatawarsu da suke badawa ta saba ma hankali. Za a ce in kai wasu nafilfili raka'a huɗu, za a baka lada annabi 70. Allah shi kare. Ko kuma a ce in kai sallah cikin jam'i za a baka lada 25 ko da bakwai. In kai kai ɗaya za a baka lada ɗaya in ta yi kyau. Shi kuma a lada Allah ba mara, daga 10 lissahi ya tashi. Shi sa ce wanda da ya zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya, falahu ashru amsalaha, yana da lada 10 kwatankwacin wannan aiki guda ɗaya da ya na lada. Sai ce wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda da ya zo da mugun aiki guda ɗaya, fala yujza, ba a saka masa da komai illa mislaha, sai kwatankwacin wannan zunubi da ya guda ɗaya. Wa hum la yuzlamuna, Allah ya ce su mutane ba a zalunta su. Sai gaba ya ce
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce ƙul, annabi ka ce, innani hadani rabbiya, lallai ni Ubangiji na ya shiryar da ni ila siratin mustaqim, zuwa ga titi mai kakki. Mu Allah ka shiryar da mu. Yaya?
دينا